Wata 3 soyayya tsakanin Alhaji Ɗan Asabe da Maman Rahama abin ba a cewa komai. An tsaida ranar aure, nan da sati ɗaya za a ɗaura auren. Mom ɗin Zayad ba ƙaramin hauka ta yi ba, amma wannan karon Alhaji Ɗan Asabe ya yi nisa baya jin ƙira. Sosai ake shirye-shiryen biki, Maryam da Rahama sun ji daɗi sosai kasancewar su gari ɗaya. An yi bikin Maman Rahama da dad ɗin su Zayad ta tare a gidanta, sai dai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya, ya kuma yi alƙawarin riƙe mata 'yarta shi ma tamkar shi ya haifa. Shekaru sun ja dan Shafa'atu tana university level 2, yayin da Maryam kuwa da Rahama suna SS3. Karatu ya fara zafi sosai. Da Gash kuwa abin tun baya damun shi yanzu ya fara damunsa. Wai me dalilin da yasa yake yawan tunanin wannan mara kunyan yarinyar ne haka? Ya rasa me ke damunsa, tabbas dai ya san tsanar da yake mata ne yasa take ransa. Da zaran yayi maganinta shikenan. Aimana da Suhaila kuwa har yanzu ba cikin kuma ba ɓatan wata. Ba wacce ta taɓa yi, kuma dukkansu zugan ƙawaye ne. A cewar su haihuwa da wuri zai sa mijinsu ya tsane su kuma su tsofe da wuri, dan su a ganin su da Gashi ɗan boko ne. Gashi kowacce ya buɗe mata tafkeken boutique, yanzu sun zama manyan mata, domin da Gashi hannunsa a buɗe yake sosai wajen kyautata musu, duk da dai ba za su ga fuskarsa ba. Business kawai suka sa a gaba da abin ba abin da ya dame su, komai suke son yi suna samu. Dadi zaune suna cin abinci da anti, sai ta tashi da sauri ta yi toilet. Aiko Dadi ya bi bayan ta ya ga amai take, da kanshi ya taimaka mata ta shirya, ya ce su je asibiti. Suna zuwa kuwa gwajin farko aka mishi albishir da ciki anti. Dadi ya ji daɗi sosai, sai ka ce ba a taɓa mishi haihuwa ba. Bayan sun dawo gida ya ce ya kamata mu je umra gabaki ɗayan mu gidan dan na gode wa Allah akan ni'imar da ya ƙara min. Anti ta yi murmushi bata ce komai ba. Duk ilahirin mutanen gidan kaf Dadi ya sa aka musu visa. Mom ɗin Al'amin ita dai abin mamaki yake bata canjawar mijinta lokaci ɗaya. Maryam ta ce, "Anti, yanzu ni ya za ku yi da ni kenan? Saura fa sati ɗaya mu fara exams." Anti ta ce, "Ai daɗin ki ya gama komai Maryam, gidan yayan ku zaki koma har mu dawo saboda jarabawar ku." Maryam ta zumburo baki ta ce, "Kai anti, kin san Allah matan shi ba su da kirki. Kawai ku bar ni na je gidan su Rahama." Anti ta yi murmushi ta ce, "Maryam kenan. Ai nan Alhaji ya zaɓa miki, kin ga ba za ki ce mishi ba za ki je ba ko?" Maryam ta ce, "Anti, kuma za ku daɗe a can ko?" Anti ta ce, "Eh, tunda na ji ya ce fa za mu kai wata 2 a can." Maryam ta gwalo ido ta ce, "Kai, yanzu wata 2 zan yi ban ganki ba?" Anti ta murmushi ta ce, "Kar ki damu, kin ga ke exam za ku yi. Idan kuma ba kya son zama ke kaɗai a wurin yayan naku, zan fasa tafiyar sai na zauna." Maryam ta murmushi ta ce, "A'a anti na, kar ki damu, Allah ya dawo da ku lafiya, kuma ki min addu'a Allah ya cika min burina na zama barista Maryam insha Allah." Anti ta yi murmushi ta ce, "Maryam, ai kullum cikin addu'a nake miki, insha Allah za ki zama barista." Maryam ta rungume ta tana mai alfahari da ita. Jirgin su Dadi zai ɗaga ƙarfe 10 na dare za su tashi, shi yasa tun safe suke ta shirye-shirye. Da Gashi yana ɗakin mom ɗin sai ya ce, "Yanzu mommy shikenan haka zan yi ta rayuwa da snack da juice ba cin abinci?" Mommy ta murmushi ta ce, "To ko za ka shirya mu tafi? Ai ni ma ba son barin ka nake ba. Kawai dan dan kai zaka ci gaba da business ɗin ne, tunda daɗin ka ya ɗauki hutun almost 2 months za mu yi a Saudi. Kuma ina ganin ni daga can ma zan yi gida na gana wa ƴan uwan da dangina. Kwana 2 ban je gida ba." Al'amin ya ce, "Gaskiya zan zo ni ma nan da sati 2 dan ba zan iya zaman wahala ba," ya faɗa cikin tsananin shagwaɓa tamkar wani yaro ɗan goye. Mummy ta ce, "Shikenan shikenan ma, sai ka zo ɗin. Yanzu dai ga dambun kaji da nan da dambun nama duk na maka, sai kuma snacks." Da Gashi ya ce, "That's my mom, Allah ya ƙara miki lafiya mom ɗina." Mom ta yi murmushi ta ce, "Amin my son." Mommy ta zauna jikin gadonta, fuskarta ya canja, ta riƙe hannun Al'amin tana son yin magana. Al'amin ya ce, "Lafiya kuwa mom? Me yasa fuskar ki ya canja lokaci ɗaya?" Mom ta ja numfashi ta ce, "Kai ne son. Wallahi na yi tunanin auren da kai zai sa ka canja, ka daina shan giya, ka daina neman matan banza, amma ba ko ɗaya. Anya kana ganin ka kyauta mana kuwa a matsayinmu na iyayenka?" Al'amin ya ce, "Oh my God mom, ki ci gaba da min addu'a mommy, zan daina ko dan ke ma tunda ba kya so. Promise you insha Allah. Amma fa mommy, wannan yarinyar ce da kika sani da ita. Ita ce dai Vicky, bana neman mata barkatai mom," ya faɗa with confidence. Mommy ran ta ɓaci ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu son har ka dube ni ka ce wai har yanzu wannan wacce.
Wacce na sani ne baka canja wata ba saboda ka raina ni ko? An faɗa maka abu mai kyau kake yi ne? Wannan halin naka yana daga cikin abin da yasa nake son tafiyan nan, saboda na yi maka addu'a a cikin ɗakin nan. Allah na yi maka addu'a a cikin ɗakin nan, na yi addu'a sosai Allah ya shirya min kai. Al'amin yayi tagumi ya ce, Momi, insha Allah addu'ar ki ta kusa karɓuwa. Ni ma ba a son raina nake abin da nake yi ba. Rayuwar ce ta saba min, amma ni ma ina ƙyamar rayuwar da nake yi. Zan daina mom, amma kin san sai a hankali tare da kuma addu'ar ki. Momi ta kalle shi cikin tausayawa ta ce, to Allah ya sa ya nuna min lokacin. Ya ce amin. Gashi mahaifinka ya ɗauki son duniya ya ɗaura maka. Baya iya ganin kayi daidai da ba daidai ba. Ya maka magana saboda tsananin son da yake maka. Al'amin ya murmushi ya ce, ai ina alfahari da ku mom. Allah ya dawo min da ku lafiya, amma zan yi missing ɗinku sosai. Mom ta ce amin amin son. Maryam ta gama shiryawa anti kayanta tsaf, ita ma ta shirya nata akwatin biyu ta eba. Anti ta ce, yauwa Maryam, kin gama? To zo nan. Maryam ta je kusa da anti ta zauna. Anti ta ce, kin ga dai gidan nan da zaki je Maryam, duk ba a san ki, ba a san ki, dan Allah ki musu biyayya, kar ki raina su. Idan sun sa ki abu ki kin ji ko? Sannan kuma ki kama kanki dan yayanki ne, amma fa ba muharramin ki ba ne. Kina ji ko Maryam? Ta ce na ji antina. Anti ta ce Allah ya miki albarka. Maryam ta ce amin amin antina. Allah ya kai ku lafiya ya dawo da ku lafiya. Shafa'atu kuwa su ma suna ta shirye-shiryen su, kowace ta gama shirya kayanta. Hajiya Zabo baki har kunne za a yi tafiya gaba ɗaya, so gaba ɗaya family ba a bar mata 'ya'ya ko guda ɗaya ba. Inda Asiya ba ita ko Asiya suna Indiya da mijinta abinta. Sun gama haɗa komai suka fiffito falo. Da gashi ya fito da kayan mominsa daga fat ɗinta. Ƙarfe 9 na dare kowa ya shiga mota zuwa airport. Al'amin shi yake jan murmushin da daɗi. Anti kuma suna motar driver ita da Shafa da Maryam. Hajiya Zabo ma su uku da ita da Nazifa da Afnan. Jirgin su ya tashi ƙarfe 10 daidai. Maryam bata san za ta yi kuka ba sai da ta ga da gaske ne fa anti ta tafi. Al'amin takaicin kukan ya kama shi ma, dama ga kewar momin shi da daɗin sa da zai ya ce, ke wai wace irin dabbar yarinya ce? Ke yarinyar goye ce? Dan an yi tafiya zaki koma kina yi wa mutane kuka? Maryam kuwa ba abin da ta fara tunawa sai labarin da Shafa'atu ta bata akan yayin nasu idan momi za ta yi tafiya. Ai kuwa bata san lokacin da ta fashe da dariya ba sosai. Takaici ya kama Al'amin ya dan kota ya ce, ke uban wa kike wa dariya? Maryam ta ji matsa ta ce, ba da kai nake yi ba. Na tuna da wani ne kaman kai, idan maman shi za ta yi tafiya ya shiga damuwa kenan. Wani lokacin har kuka yake yi. Da gashi abin ya bashi murmushi dan ya san da shi take yi take raina mara hankali. Bai bari ta ga murmushin ba saboda baya son raini, ya ce oya shiga mota mu tafi. Bata yi musu ba ya shiga ta shiga. Da gashi ya ɗau hanyar gidan shi. Suna isa ta buɗe ta fito, yana gaba tana bin shi a baya. Suka shiga falon. Aimana kwance kan three-seater. An sha kwalliya a cikin matsatsun riga da wando don burge mai gida da kuma gayu. Haka ma Suhaila a cikin doguwar riganta, ita ma ya matse ta sosai. Ganin da gashi da Maryam suka haɗu rai. Dan ita Aimana ma tun farkon ganinta da Maryam bata ma sake mata fuska ba saboda kishin kyau da Allah ya mata da kuma wasu sirrin da ta hango a tattare da yarinyar. Suhaila ta ce sanda zuwa. Bai amsa ba ya ce ya wuce abin shi. Aimana ta gaishe shi ma bai amsa ba. Maryam ta samu ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna abinta. Ta ce sannun ku anti, an wuni lafiya? Aimana ta ce ke kuma su waye antin naki? Suhaila ta ce tambaye ta dai. Suhaila ta ce to wai ma me ya kawo ki gidan nan? Ba dai da gaske ba ne a nan zaki zauna ko? Maryam bata ce komai ba, murmushi kawai ta tashi suka shiga. Tashi kawai ta yi suka ga ta yi part ɗin da gashi. Ai kuwa Aimana ta ce kutuman uba, waye baki daman shiga wannan part ɗin? Maryam ta dafa goshi ta ce ya ilahi, wallahi bana son magana, ku bari mana please, me na muku ne anti? Jin hayaniyar Aimana da gashi fito ya ga sun sa Maryam a tsakiya, ya haɗa ya ce ku kuma lafiya, me hakan? Cikin muryarta mai daɗin sauraro ta ce yaya, bacci nake ji kuma kayana yana nan bayan motarka, kuma ban san inda zan kwana ba. Baka nuna mun ba. Ta ƙarasa maganar cikin shagwaɓa mai kama zuciya. Ba tare da yayi magana ba ya koma cike ɗauko key ɗin motar ya ce gashi, maza ki je ki ɗauko kayanki. Maryam ta gwalo ido waje har da dafa ƙirji alamun tsoro, wanda hakan ba ƙaramin kyau suka ƙara mata ba. Cike da shagwaɓa ta turo baki ta ce yaya, ba zan iya ba, da nauyi fa sosai. Tsaki ya ja yayi hanyar waje ya nufa. Suhaila da Aimana mamaki ya kashe su a tsaye, suka bi shi da kallon gani suke kamar a mafarki. Suhaila ta ce Aimana, Me nake gani? Ba dai kayan nata da gashi zai je ya ɗauko ba. Aimana ta ce, gashi kuwa kina gani, ba ta gama mishi karuwanci da ido ba. Maryam na jin su tace, subhanallahi, Allah ya mana tsari da wannan kalmar. Za su yi magana da gashi na shigowa da akwatuna biyu, ya shiga ɗakin da ke cikin falon da kayan ya ajiye. Ya kalli Maryam ya ce, ga ɗakin ki, maza ki wuce ki kwanta, bana son hayaniya. Maryam ta wuce abinta ta bar su da baki sake, ko bata sake kallon su ba. Aimana ta ce, ai wallahi za a yi tashin hankali a gidan nan caf. Suwaila ta ce, gaskiya kam da sake, ki ga yarinya har ta samu darajar doctor da kanshi ya ɗauko mata kaya. For God's sake. Aimana ta ce, wallahi ko Asiya ce ba zai ɗauko wa abu haka direct ba, sai dai ya sa masu aiki. Suwaila ta ce, kika sani ko ba banza ba, tunda su momi ma suna kuka da uwarta wai ta shanye daɗi. Nan dai suka yi ta neman mafita a kansu. Washe gari Maryam ta tashi ta yi sallar asuba, ta yi sallar ta, ta yi karatun Alkur'ani mai girma. Wayar ta ya fara ƙara, ta ga baƙuwar lamba ce, ta ɗauka, ai kuwa ta ji muryar antinta ce. Cikin murna ta ce, antina, na yi ta neman layin ki ban samu ba, anti baya shiga. Anti ta ce, ai ba zai shiga ba, amma yanzu ga sabon layin na, ki yi saving. Nan suka sha hirar su ta ya da uwa. Tana kashewa Shafa'atu ta kira ta, nan suka yi hira. Maryam bata koma bacci ba sai da ta gyara ɗakin ta tas, ta ko ina ya ɗau kamshi haɗaɗɗun turaren wuta kafin ta fito zuwa kicin ta shirya lafiyayyar breakfast ɗin ɗan kaɗan. Dankali ta soya, sai soyayyar ƙwai da soyayyar bread da ya ji ƙwai gurin soyawar. Sai ta dafa haɗaɗɗun shayin ta, ta ɗauko flask mai cin cups biyu ta zuba, ta ɗauko ta cika Irish potatoes chips ta shimfiɗa a soyayyar ƙwan a kai wanda ya sha albasa da attarugu. Ya ɗauki kofuna biyu ta sa kan tray da spoon. Haba, nan da nan gidan ya ƙaure da ƙamshin abincin da na turaren wuta. Lokacin ƙarfe 9:30 su Aimana an fita wurin business ɗinsu, don wata ran ma a can suke break. Maryam da ta je part ɗin da gash falon ƙasa ta yi sallama ta ji shiru. Sai ta je tsakiyar falon ta ja center table ta ajiye mai a kai. Ta fita abin ta kicin ta koma ta haɗa nata, ta fito ta kai ɗakinta ta ajiye, ta shiga wanka. Da gashi ko yana tashi ya wanka ya shirya cikin ƙananun kaya kamar yadda ya saba. Kicin ɗin cikin part ɗin shi ya shiga ya ɗebo dambun naman da snacks, ya ɗauki Hollandia milk ya sauko falon ƙasa ya zauna, idon shi ya kai kan center table. Tashi ya buɗe da mamaki ya ga abin da ke cikin, girgiza kai yayi, ya san wannan yarinyar ce. Shi bai ci abinci masu hankali ba sai na wannan chick little girl ɗin zai ci. Fitowa yayi ya ganta zaune a falo tana break, ta yi kyau sosai. Sanye take cikin riga da zani na atamfa, zanin six pieces ne, ya yi mugun zama a ƙugunta sosai. Gashi ta yi ɗaurin ta a gaban goshi, ta ɗaure gashinta da farin ribbon, kasancewar atamfar pink ce da fari zane a jikinta. Hankali ta kwance take breakfast ɗinta, sai jin maganar ya Al'amin da ta yi a cikin kunnenta. Ke, ni sa'an wasan ki ne zaki da gwalgwalanki ki kai mun falo? Maryam kuwa bata juyo ba sai biyu. Maryam kuma bata juyo ba sai biyo shi ma da gaisuwar ma da ta yi, tace, yaya, an tashi lafiya? Yace a ran shi, lalle yarinyar ta raina ni, wato maganar nawa take ignoring. Zan yi maganin ki ne, ya ce, kafin na buɗe ido na rufe, ki zo ki kwashe walwalan nan abincin a falo na. Maryam na jin shi tayi banza da shi abinta, ya koma falon ya kai dambun naman bakinsa. Sai kawai siffar Maryam yake ayyanawa a ran shi, yadda ta yi kwalliyar yayi masa kyau sosai. Yarinyar sai ka ce aljana, ga ta karamar yarinya amma da kyan manya. Yayi tsaki shi kaɗai. Wai me ya same shi ne yake yawan damuwa da wannan mitsitsiyar yarinyar? Tashi yayi kawai dai ya ce bari dai ya ɗan sha tea kaɗan. Ya haɗa tea ɗin can kuma ƙamshin dankalin da ƙwai ya daki hancinsa. Nan ya buɗe ya kai kaɗan baki, aiko shi da ya buɗe ido ya ga ya cinye tas. Ya sake haɗa tea ɗin ya sha sosai, ya ji daɗin abin, ya ce, ashe dai yarinyar ta iya abinci, ga tsafta, don tsaftar ta ma yasa ya ɗanɗana abincin. Ya ɗana abincin ta, ai kuwa ba abin da ya bari daga tasting ɗin. Dambun naman barin shi yayi ya haura sama ya ɗauko abu. Maryam ta yi sallama ta shigo direct gurin abincin ta wuce, ta buɗe ta ga wayan, ta jijjiga flask ɗin tea ɗin shi ma babu. Abin ya bata mamaki, to ko zubarwa yayi ne? Saukowarsa suka haɗa ido da Maryam. Ta ce, yaya, ban ga abincin da kace na fitar ba. Harara ya ɗan ƙara mata yayi waje abin shi. Ta zauna kan kujera ta fara dariya kamar Allah ne ya aiko ta. Har ɗan kwalinta ya faɗi bata damu da ta mayar da shi ba saboda ta san ba kowa. Dariya na mata kyau sosai.
Dan ta tabbatar shi ya sha saboda ga cups ɗin nan sun ɓata amsa. Cikin dariyarta ta ce, "Kai, amma yaya akwai pretending wai." Abinda Maryam bata sani ba, tun da ta fara mishi dariya ya fasa fitar, ya dawo ya ji dalilin dariyarta. Dagowar da za ta yi suka haɗa ido da Prince Al'amin da Gash. To masu saurare, Al'amin da Gash kenan. Kar ku manta ku yi subscribing kuma na share mu a page na gaba.